Masu fama da gajiya bayan sun gama jima'i ko kuma saurin kawowa ko sanyi ya riƙe masu mara da kunkuru maza, wannan na maza ne wannan haɗin. Eh, 'yan uwa maza su na yawa wannan tsaraba. Irin 'yan uwa maza da suke complaining, suke ƙorafi, suna fama da gajiya da mutuwar jiki a lokacin da suka kawo suna jima'i. To wannan sirrin su za su yi amfani da shi, ko kuma wanda ba su da ƙarfi, gabansu bai da ƙarfi, nan take ka kawo ka zama ɗan uwa kamar zakara da ka hau zur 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 ka kawo ka sauka. To ka yi amfani da wannan laƙanin ka yi wa Babangida S Naira likitan mata addu'a da fatan alherin samun waraka. Sannan ka ga yadda uwar gida za ta canza ma suna da yadda za ta ringa baka attention da kulawa da kuma son kasancewa da kai. Da farko sai a nemi wannan kunnuwan kalgo ne. Da ka je wurin 'yan magani da wurin masu sai da irin itatuwa, da ka ce a baka kalgo, za a baka shi. Sannan ka siya wannan lemon tsami, ka siya namijin goro mai ɗan yawa za ka siya, ba wai kawai ya danganta da yanayin yawan haɗin da za ka yi. Sai ka kwatanta kowane ka yi. Sai kowane a rarraka su a yayyanka, sai a dafa su gaba ɗaya a dafa. In an dafa su daɗe suna dahuwa, su dahu sosai su haɗa jikinsu. Sai ka nemo, sai ka tace ruwan. In ka tace ruwan sai ka nemi zuma fiyo mai kyau sai ka zuba. To ɗan uwa ka ringa sha safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. In Allah ya so ya yarda sai ka zama zakaran gwajin dafi, sai ka samu ƙarfi kamar matashin doki. Allah ya sa mu dace.
A dangwali arziki. A dangwali arziki wani sirri ne wanda yake amfanar mace mai aure da kuma mara aure, wanda har namiji, idan kai namiji ne za ka iya sauraron wannan bayani. Wato wannan a dangwali arziki wani laƙani ne, wani sirri ne, wani taimako ne, kuma waraka, sannan nasara, biyan buƙata zuwa ga 'yan uwa musulmi maza da mata. Wato da farko wannan wani haɗi ne aka yi kamar turare, kamar humra, kamar kwalacca, kamar man shafawa, amma dai kawai wani laƙani ne min indillahi. Addu'o'in da aka mishi su ne taimakon. Tsakani da Allah an mishi addu'o'i. Mun sani a musulunci akwai azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai azkar waɗanda idan ka karanta su ko a ruwa ka tofa ka sha ko ka shafa jikinka taimako ne. To wannan laƙanin yana da ƙanshi ne wanda ƙamshinsa kawai ake so namiji ya ji a wurinki ke mace, saurayinki ko mijinki. In Allah ya so ya yarda ɓangaren irin samun kyauta, kulawa, shiga zuciyar mutum, kamar yadda ƙamshin wannan abun ke shiga zuciya, ke shiga hanci, haka za ka yi nisa a cikin zuciyar mutum, haka za ka kama mutum, haka zai ji yana ra'ayinka, yana son kasancewa tare da kai, kuma haka zai ji baya buƙatar mu'amala fiye da kowa kamar yadda yake so ya yi da kai. To wannan laƙani yana da kyau matuƙar Allah ya azurta mutum da samun wannan sirri, da yardar Allah zai yi mana addu'a, zai sa mana albarka. Duk da bai da yawa gashi nan, kuma ba ko da yaushe ake samun shi ba. Amma dai wannan sirrin duk wanda Allah ya sa yana da rabon samun wannan laƙanin, in Allah ya so ya yarda to zai ji daɗi. Daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata, a dangwali arziki sirri ne, ƙamshinsa kawai ake so mutum ya ji. Ko irin masu kasuwa haka ana iya shafa shi in za a je kasuwa domin neman kwastoma. Kuma ana shafa shi domin kwarjini, shiga zuciya, farin jini, har neman mijin aure haka da kuma al'amura na rayuwa ko irin aiki ƙarƙashin wani haka za ka iya shafawa domin zuwa wurin shi ko mu'amalar shi ko zuwa wurin mace ko mu'amala kawai dai in Allah ya yarda duk dai akan wannan damuwar da yardar Allah za a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Zumar ƙara ƙiba da kuma zumar cikar nono. Ramammun mata waɗanda ba su da ƙiba ga zuma, ko kuma waɗanda ba su da nono kamar maza kamar an ɗaura wa allo. Gumbar sabon budurci. Wannan wani ingantaccen sahihin set ne muka haɗa domin matan da suka buɗe, suka facce, suka fasge, suka zama yadda ka san ƙofofin kasuwannin garinsu. Wannan set ne muka yi da gumba da gari. Eh, nan na ɗau gumban ne zan nuna garin yanzu. Ga garin nan, akwai zumar ma, akwai tsimi, akwai matsi. Duk yanda mace ta buɗe ta lalace gabanta ya saki, in Allah ya so ya yarda za ta dawo sabuwar ta cikin ledar ta fil, za ta dawo kamar ba namijin da ya taɓa ko riƙe hannunta balantana ya san ta a ƴa mace. Wannan haɗi ne mai kyau wanda zai dawo da darajar ki da martabar ki da muruba.